Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yau za mu yi magana ne akan wani cigaba da aka samu a wannan shekara na 2023. So akwai wani app da ko zan ce website wanda ake kira da Chat GPT. Shi wannan Chat GPT wannan shine wani sabon cigaba da aka samu, kamar Google yake, amma yanzu ya mafi Google. Kamar a da za ka kalla ana amfani da Google, lokacin da aka zo ba Google aka fara aka samu Google, zai zama to mutum yana da wani abun da bai gane ba zai iya tambayi Google, automatically Google zai gaya maka abin da yake abun. Amma shi Google yana aiki ne da abin da mutane suka yi posting. Yanzu kamar a ce da ce zaka ce menene kaza, a misali kamar a ce what is wani abu da ka tambaya ka to sai ka je nemo ma abubuwan da mutane suka yi posting ne, sai ya ce ma according to wani, sai ce ma gashi abin da wani ya rubuta a website na shi, gashi abin da yake nufi ga website kaza, ka zai ɗibo ma duka. Akwai lokaci shine za ka lokaci musamman kamar ɗalibai a makaranta an bada assignment irin ko kamar na mathematics, ka je ka ce zaka je Google ka je sai ka je ka ce zaka koyi, zaka je Google ya koya ma yadda ake yin wannan topic din, sai ya koya ma topic din, amma ba zai baka answer abin da ka tambaye shi exactly ya baka ba. So amma wannan Chat GPT ne sai ba exactly abin da ka tambaye shi ba, wai zai je kama wani abubuwa daban ba. So yanzu zan nuna muku yadda mutum zai samu je buɗe wannan Chat GPT, idan mutum zai amfani da shi ba tare da wani abun nan ba. Kawai mutum zai shigo cikin browser shi kamar haka. Sai cikin browser shi na aiki da Chrome ne, so amma kowane browser za ka iya aiki da shi. To sai mutum ya jira ɗan buɗe. Ina jira ɗan shiga wani gefe sai yawwa. Sorry. Yawwa, to kamar haka. Sai mutum ya rubuta Chat GPT, sai mutum ya rubuta haka Chat GPT. Gashi nan ya fito Chat GPT, to sai mutum ya taɓa. Amma haka sai ku jira ya buɗe muku. To gashi nan wannan za ka taɓa Open AI ɗin nan, suka taɓa kamar haka. To shi kenan zai kawo ka nan wajen, suka ce try Chat GPT, suka taɓa haka. Ka ɗan jira ya buɗe ma. Yawwa, kuna ganin bari abun nan. Yawwa, sai mutum ya ɗan jira kaɗan. Suna so su yi verifying ɗin abun nan, mutum ya ɗan tsaya kaɗan. Bari ya gama, yawwa, sai mutum ya taɓa haka. Kaga yana kan verifying. Sun ce mutum ya ɗan tsaya lokacin da suke kan tantance cikin ɗin browser ɗin mutum, sun mutum ya ɗan tsaya kaɗan. Yawwa, to da yake ni na taɓa buɗewa ne, so shi sa ya fito min da shi haka. So amma yanzu a ce yanzu ka zo sabo ne, kana taɓawa kawai zai kawo ka nan wajen, bari log out yanzu kamar haka. Bari nuna muku da yawa, kana shigowa kawai zai kawo ka nan wajen, sai ka taɓa kan sign up. Yawwa, mutum ya taɓa kan sign up ɗin nan wajen nan. Sai tambaye za ka aiki da Google account ne ko kuma za ka aiki da abun nan naka. To yanzu ni bari in sa abun nan Google. To sai ka zaɓa da wanne za ka yi, bari aiki da wannan. Yawwa, to sai mu ɗan jira kaɗan. Amma abin da zai fi mutum ya using abun nan, bari in ƙara koma baya. Sign up, mutum ya sa email ɗin, mutum ya using Chrome zai fi mai abun nan daɗin abun nan. Yanzu bari in sa abun nan na sa email na, sai mutum ya taɓa continue. Yawwa, sai mutum ya sa password. Yawwa, yanzu password bari in create wani password hakan nan kawai. Yanzu ka ce at least 8. To yanzu bari in sa kamar haka. Sai in sa kamar haka ne, sai in sa OO haka. To ya cika 8, sai mutum ya taɓa continue. Haka ya buɗe mana. O zai kai mu inda za mu verify ɗin email namu, zai ce ya turo mana da abun nan, mu je cikin email ɗin mu, sai mu je mu duba, sai mu verify. Yanzu bari mu ɗan jira kaɗan. Yawwa, yana kan verify, an jira shi kaɗan. Yawwa, sai mu taɓa bi cikin haka, yana kan verify. Yawwa, yana ɗan jira kaɗan, ɗan jira. Yawwa, sai zai buɗe mana. Yawwa, gashi nan. Bari mu ɗan jira shi a yawwa, to sai mu taɓa abun nan, kun ga ya turo mana da abun nan, mu je cikin email namu, mu shiga email namu yanzu kamar haka. Ban son bidiyon ya tsaya, dole sai mutum ya haƙuri ya bi step by step, saboda mutum ya gane abun, mutum ya haƙuri ya kalla daga farko har ƙarshe. Sai mutum ya shiga mail nashi kamar haka. To zan zaɓa kan email, ina da email da yawa ne, sai zan zaɓa kan wanda na sa a wancan lokacin. Gashi nan wannan email ne. Wannan na saman nan ne, to sai in taɓa shi haka, na yi refresh. Kun ga da Open AI verifying email. To sai mu taɓa verifying email address. Kun gani? Sai mu ɗan jira shi kaɗan har yanzu. Sai mutum ya haƙuri faɗin gaskiya. Abun yana ɗan abun nan, sai ya ɗan tantance tantance haka, sai mu bari abun nan yana kan verifying. To sai mutum ya taɓa haka. Yawwa. To daga yanzu ne kan kawai shikenan mutum sai an taya tambayansa. Yawwa, sai tambaye ni sunana, first name, sai in sa Ismail, sai in sa kawai da saboda na use wannan, bari in sa Hassan kawai. Ismail Hassan. To kamar haka, to bari in je. Sai nan kuma menene nan? Okay, birthday. In zaɓa birthday. To ai ya kamata ace mutum ya rubuta rubuta, ina ga zai fi. Yawwa, to amma ga yaki yanzu bari in gani. Yawwa, rubuta rubuta zai fi. Sai in ce 10 December 2004. Sai haka, sai mutum ya continue. Sai mutum ya zaɓa wani already na kan Najeriya, sai mutum ya ƙara taɓa wata, sai mutum ya sa layin shi. Yanzu bari in sa, ina ji duka na using, amma bari in gwada ko zai yi. To mutum ya taɓa send SMS. To za su turo da abun nan. Bari mu ɗan jira kaɗan. Yawwa, sun turo, sai in copy. Yawwa, to sai in paste a nan. Yawwa, to shikenan yanzu komai ya gama. Sai mutum ya haƙuri ya kalla daga farko har ƙarshe don abun kada mutum ya jaja. Ɗan jira kaɗan.
Yawwa, yanzu zai shigar da mu abin nan. Yawwa, da yanzu zai ma display ɗin fuskar da za mu yi tambayar mu. Kun gani? Kun gashi nan waye waye nasu. To yanzu kawai mutum zai sa tambayan shi ne kawai kai tsaye. Yanzu bari ga akwai wani question na mathematics ana misali. Ba sai lalle mathematics ba, duk wani abu ne na so ba mu example akan mathematics ne, dan yawancin mutane kamar mu ɗalibai an ba mu assignment hakan nan, ga mathematics ne nake ba mu wahala saboda shi ba iya yi a Google. So amma wannan Google sai dai kama, sai dai baka abu yadda za ka yi abu. So amma wannan kai tsaye sai baka answer ka ne. So yanzu hakan nan kawai mutum ne ma abun nan. So ga wani question anan yanzu bari in gani. Aka ce na mathematics ina ga simple interest ne, sai bari in ce aka ce a man ne, a man signed bari nan 1,000 naira, 1,000 naira. Calculate, aka ce calculate the amount if the interest, oh, interest ne, interest rule is 4.2 wani percent ne, yawa percent, 4.2%. Sai ka ce compound quarterly, ko ba ne, bari gani, quarterly, yawa haka. To mutum shi kenan sai ya taɓa, ina ji shine custom question ɗin, sai ya taɓa send nan wajen nan, sai ya taɓa haka, bari ku gani abin mamaki. Kun gani? To haka mutum zai bi. So kun gashi nan yadda ya ce, gashi nan gaba ɗaya su y y y ce to calculate the amount with compound interest, we can use the formula. Kun ga shi aka ce A equals T equal P open bracket Y plus to nan dai wannan muka zai ba. So amma gashi nan yadda ina nuna mana yadda abin ya kasance. So ko gashi nan ga har final answer. Kun gani? Haka aka ce final answer shine 1,042 da kobo 83, abin da final answer kenan. Bari duba ko an bada answer wannan indan question ne na ɗauka a cikin takardar. Da yake wannan ɗin question ɗin an bi shi a first quarter su YY duka, first quarter, second quarter, third quarter, aka abun nan. So amma dai kun ga dai shine yadda wannan answer baya kusa in ba kuwa exactly shi ma in dai har mai shi daidai to zai bashi answer daidai. So haka ne yadda fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Kuna son irin wannan bidiyo na abubuwa na zamani da sauransu da yadda mutum zai abu cikin sauƙi, kasance da Bin Umar Online TV, ku subscribe, kada kuma ta ku share zuwa ga abokan.